Alaiha, duk da kasancewar ta 'yar manzo mai tsira da aminci, wanda kamar yadda na faɗa ita ce babbar abin koyi a wajenmu. Kuma duk gilasin da mutum ya saka, kowane irin gilas ne, zai iya hango irin gudunmawar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Kuma mutum zai iya amfani da wannan gilashi ko da ko shi ba musulmi ba ne, kamar yadda na faɗa. Ko lokacin da aka gayyato Fasto Yohana Buru, sai yake cewa idan mutum ya duba tarihin musulunci, sai ya duba abubuwan da suka biyo bayan wafatin manzo, sai ya ce in kaga abin da ya samu Sayyida Fatima, ina faɗin abin da ya faɗa ne kalma da kalma, sai ya ce za ka yi mamaki. To shi wannan bawan Allah ai ba ma musulmi ba ne, amma ya aka yi har ya san tarihin musulunci, har ya san cewa bayan wafatin manzo wani abin ya faru ga Sayyida Zahara, amma kuma sauran 'yan uwanmu musulmi amma ba su sani ba. Ya zo ya magana akan Sayyida Zahara, sai suka ce wallahi su ba su san komai ba game da ita, ba abin da suka sani. Da haka tarihinta ya ɓoyu, darajarta ta ɓoyu, girmanta ya ɓoyu, balle kuma a zo batun gudunmuwar da ta baya. Ai sai an san ta ma za a san ta ba da gudunmawa. Wanda za mu ga cewa akwai lokacin da aka yi magana akan wanda suka kawo hadisan ta ko an washe ya fitar mana da littafi na hadisan da ta rawaito, wanda mu ma a lokacin ba dan ya yi wannan ƙoƙarin ba, wannan bahasin mu muka samu, wallahi ba taɓa ganin wani hadisi nata ba. Sai a dalilin wannan ma gudunmawar nata ma na gano cewa ashe ma ita ce ma ta fitar da hadisin talabul ilmi. Mu dai muna ta jin hadisi amma ba mu san Sayyida Zahra ce ta rawaito shi ba. Saboda haka lallai mazanmu da matanmu muna da kyakkyawan abun koyi a wajen Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma mu sani cewa duk ƙaunar da muke wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma koyi da ita, to ba zai yi mana tasiri ba, ba zai mana amfani ba sai mun ɗabi'anci da wannan tarbiyya akhlaƙiyya wanda Sayyida Zahra ta tarbiyyantar da 'ya'yanta da shi. Dole mu ma sai mun tarbiyyantar da kanmu da wannan tarbiyya akhlaƙiyya, sannan mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. A matsayinmu na masoya ahlul baiti, mabiya ahlul baiti, yana da kyau a ga mustawar tarbiyyarmu tafi yadda take, mustawar tarbiyyar 'ya'yanmu tafi yadda take. Imamu Ja'far As-Sadiq ya ce Sayyida Zahra ita ce as-siddiqatul kubra, ba ta taɓa ƙarya ba ko sau ɗaya. Sai ya zama to mu kuma duk abin da za mu faɗa sai mun yi ƙarya. Ba mu koyi da Sayyida Zahra ba, duk abin da za mu faɗa sai a kira mutum a waya, kana ina? Ina nan, gani nan na kusa, yana nesa. Shi ma ƙarya ne. Mun taɓa lokacin ba a Daidaita Sahu, mun taɓa hawa mota da wata, ina jin mijinta ne ya bugo, yana kina ina, tana gani a ɗaki, to muna mota ana ta surutu, sai ce ai hayaniya nake, ta ce ai TV na kunna. Duk kun ji, kowa ya ji ƙaryar take. Yake ni karambani ne da ni, kuma dama an ce malaman makaranta haka suke da karambani. Wata ran mun hau wata yarinya, shi ma wani yana kiranta, kina ina, wai ga ta a kusa da ƙofar mazugal. Mu kuma muna can ko muna can bata, sai na ce mata ki ji tsoron Allah, ina ashe ya ji, na ce ki ji tsoron Allah, sai ta ce a to ai in ban haka ba sai ya tafi. To ba a wato ya zama kar mu raina zunubi, sai mu ringa ganin ƙarya kamar wani ƙaramin abu ne. To ana yi da kaɗan kaɗan sai ta girma, sai ta zama babba. Saboda haka duk abin da za mu yi a rayuwarmu mu ringa saka gaskiya a ciki, mu koya wa 'ya'yanmu gaskiya, mu yi, sannan kuma mu zama masu amana a kankin kanmu, sannan mu koya wa 'ya'yanmu amana, sannan mu zama masu kyakkyawar ɗabi'a, sannan mu koya wa 'ya'yanmu kyakkyawar ɗabi'a. Ba yadda za a yi mu zama a wasu ƙasashen ana kyautata wa mata. Wannan mu ita ce babbar ranar mata. Saboda haka kowane namiji ya ji tsoron Allah, ya kyautata wa matarsa, ya ayi farin ciki a gidansa albarkacin Sayyida Zahara. In an saba ci abinci ba nama, albarkacin Sayyida Zahara ko rana ɗaya ne a ci abincin nan da nama. Sannan kuma kuɗi ko ba yawa a ɗauko a bawa iyali, a ce albarkacin Sayyida Zahara Salamullahi alaihi. Ƴaƴa ma, yara ma a kyautata musu. Wannan kyautata musu zai albarkacin Sayyida Zahra za su ji suna son ta, har ma za su yi ta so ma ranar mahaihuwarta ta dawo. Saboda me? Saboda an kyautata musu albarkacin Sayyida Zahra. Ƙofar gidan da nake akwai mai tukubar gashin kaji, kullum baya kwantai, kuma wallahi maza ne suke cinyewa. Idan na fito sai in ta ganin babura da motoci, ce to Allah ya sa dai ana kaiwa gida. Kullum zai gasa, kullum za ta ƙare, ba ta kwantai. Wasu matan sai su yi sati wallahi ba su ci nama ba. Mun san ana cikin yanayi, ƙasar tana cikin yanayi na tattalin arziki, to amma dai a haka ne a kyautata wa iyali, a faranta wa iyali. Sannan mu kuma iyali mu ma mu taimaka wajen kula da tarbiyyar yara, saboda uwa ita ce ginshiki. Da haka mu ma 'ya'yanmu ba za su tsayi ba sai da gudunmawar mu. Idan uwa ta zamanto ita ba ta da tarbiyya, ba ta da kyakkyawan hali, to 'ya'yan za su ɗauka daga gare ta. Shi isa ma manzo ya ce muku maza, fa alaika bi zati dini, ka auro ma'abociyar addini, saboda me? 'Ya'yanka. Ai shi dama manufar aure ba wai ita macen kake kallo ba, abin da za ta samar maka. Wa'annan 'ya'yan da za ta yi producing, to wane za su samu? Wace irin gudunmawa za su samu? Wani irin kyakkyawar ɗabi'a za su samu? Saboda me? Duk abin da zai faru daga uwa ne. Sai uwa ta tsayu, sai uwa ta zama jajirtacciya, sai ta zama mai ba da gudunmawa, sai ta zama mai gaskiya, sai ta zama mai riƙon amana. Za ga yaro, mu malaman makaranta da muke koyar da yara ƙanana, za ga yaro ya tsinci fensir sai ya kawo, ya ce malama ga fensir na gani. Kun gani uwarsa ta koya masa, kakka ɗau abin wani. Maimakon ya ɗauka ya sa a jakarsa sai ya kawo ya ce gashi ai cigiya. Yaro ya tsinci kuɗi ya kawo ya ce gashi ai cigiya, wa ya koya masa? Uwarsa. Saboda haka uwa ita ce ginshiki. Kuma shi namiji na sha faɗa, wallahi ko mace ba ta da tarbiyya, idan namiji ya aure ta zai iya sa ta zama mai tarbiyya. Saboda namiji shine shugaba, shine shugaban gida, ko ba a ƙasar sa yake. Yadda kake so ta zama, ko bazawara ce, wala za ka iya juya ta, za ka iya canza mata ɗabi'a. Ta yaya za ka canza mata ɗabi'a da taka ɗabi'a? Sata a makaranta, ringa bin karatun. Ba kawai a ɗauki aure kawai, aure shine kawai biyan buƙata ta mu'amala aure kawai a ci a sha ba. Ba haka ba ne aure, ba haka ba ne ba aure. Akwai wanda ta gaya mun, ta ce da ni sanda ta auri mijinta, sannan tana izifi 6 ta aure shi. Ta ce mu amma kafin su shekara ta sauke Alƙur'ani. Haka maza kuke wa matanku? Mu mata haka muke kwantar da hankali mu koya, ko ku kullum muna kallon Arewa 24? Ba mu da lokaci, duk abu wani shirye-shirye da ake a arewa baya wuce mu. Neman ilimi bai dame mu ba, neman karatu bai dame mu ba, yadda za mu gyara ibada bai dame mu ba. To lallai lallai kamar yadda na faɗa, sai mun ɗabi'antu da ɗabi'un Ahlul Baiti, mun yi koyi da su. To shi kuma malamin makaranta in ya samu magana, insha Allah ina ganin ɗan dai ɗan abin da na gutsuro, ya tsarabar da na gutsuro, ina fata Allah ya sa ta zamo mai amfani a gare mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu zamo masu koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a ɗabi'unmu da ayyukanmu da ma'amalolinmu. Duk wanda ya zo wajen wannan maulidi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, idan yana da wata buƙata a wajen Allah, Allah ta'ala ya biya mana albarkacin Sayyida Zahra. Duk wanda yake da wata rashin lafiya wadda ta dame shi, albarkacin Sayyida Zahra Allah ya yaye mana baki ɗaya. ‘Ya'yanmu da suke kan garewa, Allah ya shirye su albarkacin Sayyida Zahra. Waɗanda suke shiryayyu, Allah ta'ala ya ƙara mana shirya da mu da su albarkacin Sayyida Zahra. Iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu albarkacin Sayyida Zahra. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.